أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallonmu, sannunmu da warhaka kuma sannunmu da sabon haduwa. Muna fata mun dawo mun iske ku lafiya kamar yadda muka rabu a kan zamanmu na karshe. Insha Allah muna roƙon Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya biya bukatar kowa, duk ayyukan da kowa ke ciki Allah ya shafa ma kowa albarka insha Allah. Zamanmu ta karshe kamin wanga zama, mun fara maudu'i cewa muna son mu yi bayani cewa menene akida na Shi'a. Shi'a, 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 wani yanayi mutum ke zama ko a'a wani riga zai sa. In na ce riga, ina nufi yanayin kenan, saboda yanayi shi ke baka wasu siffofin da kake ciki. Yani wani siffofi ne mutum zai kasance yana da shi a ce wanga shi dan Shi'a ne, wanga shi ba dan Shi'a ba. To she muka zakara wasu illoli me yasa aka samu rabuwa cikin addinin Musulunci. She muka nuna cewa babban illa ko babban cutan da muka samu shine rashin biye-biye ma manzon Allah. Yani marhaban da aka yi ma manzon Allah ba kowa ya yi mai marhaba na sosai ba. Don shi bayan manzon Allah wasu sun shiga sun sassake maganganun manzon Allah, shi ya kawo muna wanga damuwa. To she cikin magana muka nuna cewa to in dai an samu bambancin mazhabai da yawa a cikin addinin Musulunci, shin addinin Musulunci cibiyanta guda ne ko a'a cibiyanta daban-daban ne? In dai guda ne, me yasa aka samu sabani, aka samu mazhabai da yawa? Sai muka nuna cewa cibiyan addinin Musulunci yana sai kan ababe guda hudu ne. Ababe guda hudu da yake sai kai, farko shine Alkur'ani, na biyu shine sunna ta manzon Allah, na uku shine abinda maluma suka hada kai a kai, kuma na uku shine hankali. Wanga maluma duka an samu yadda cewa wanga shine cibiyan addinin Musulunci. Wadanga ababe guda hudun ga su suka haifi addinin Musulunci. Amma wannan zaman ta karshen na mun yi wasu tambayoyi guda biyu, amma lokaci bai ba da dama muka yi jawabinsa ba. Tambayan da muka yi farko shi, wadanga ababe guda hudun da muka zakara cewa shine cibiyan addinin Musulunci ga, shin duka mustawansu guda ne, yani karfinsu guda ne, ko a'a wasu sun fi wasu karfi? Farko kenan. Na biyu shine wadanga cibiyoyin da muka kiranga, shin mun ya mu zabi wasu cikinsu mu yi aiki da su mu bar wasu, ko ba mu ya mu zabi wannan? Shine nan muka kai she lokaci ya kare. Don shi insha Allah cikin zaman mun ga za mu fara da wanga nukta, tambayoyi guda biyu ga she mu ci gaba da shi. Farko, ababen da muka zakara guda hudu, Alkur'ani da sunnan manzon Allah da abin da maluma suka yadda kai da ya sunan shi da hankali, wanga duka yana neman bayani. Me yasa ke neman bayani? Saboda nan kuma akwai sabani tsakanin musulmai cewa cibiyan addinin Musulunci, maluma duka sun yarda cewa Alkur'ani shine farko, na biyu shine sunnan manzon Allah. Ba wanda ya ki wannan, kowa ya karba cewa lamarin haka nan ne. Tsakanin Shi'a da sunna duka guda ne. Amma aka zo bayanin Alkur'ani, Shi'awa na da bayanin su daban, ya sunan shi, sauran ahli sunna, jamhur sunna su ma suna da bayanin su daban. Farko kenan. Na biyu, Muka zo kan sunna manzon Allah. Sunna manzon Allah kuma Shi'a suna da bayaninsu akan sunnoni manzon Allah da ke bambanta da sunna yadda ahli sunna suke gami suke ga sunna manzon Allah. Nan akan sunna sun yadda wannan su biyun duka ba wani matsala kai. Amma muka zo akan jamhur, yani al-ijma, ijma nan akwai bambanci sosai. Ijma wurin yan sunna yana da bambanci da ijma wurin yan Shi'a. Me yasa? Wurin yan sunna su suna cewa an doki wai a jama'atul rahma, ko wai manzon Allah ya ce wai la yashtami ummati alal khata ko la tashtami ummati alal khata, wai al'umman shi ba su, al'umman manzon Allah ba su a ittifaki kan abin da ya yi ya zamanto karya. Wanga ruwaya gaskiya bata cika ba. In kuma ta cika ba nufin shi kenan ba, kaman abin da maluma suka yarda cewa shi ne a yarda da shi. Don shi nan wanga nukta Shi'awa suna ya sunan shi, akwai bambanci tsakanin Shi'a da sunna. Muka zo batun wurin hankali, hankalin nan mazhabai guda hudun da suka ci gaban nan su ba su karɓi hankali ba, amma sun karɓi abin da hankali ya haifa, shine aka ce wai kiyas. Kiyas yani hankali ya haifi kiyas. Kiyas shine kwatantawa, yani ka doki wan ka kwatanta da wan shi ka samu wata natija, shi aka maluma ka ce mai kiyas. Amma aka zo wurin Shi'a, Shi'a ba su karɓan kiyas ko kankani, saboda kiyas in ji maluma wanda farko a cikin halittan Allah da ya yi kiyasi shine Iblis. Amma a cikin addinin musulunci, addinin musulunci bai karɓan kiyas, addinin musulunci na karɓan dalili ne, dalili kati'i shi addinin musulunci ke karɓa. Kiyasin da maluma ke ce wanda Iblis ya yi lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce mai ya suma annabi Adama sujida, shi Iblis ya kiya, shi ce wai shi Allah ya halicce shi da wuta, amma ya halicce annabi Adama da laka, don shi shi wuta ya fi falala da laka, don shi shi bai malaka ne sujida. Don shi wurin na aka samu wanga magana awwal man kasa huwal Iblis. Amma muna so mu nuna cewa addinin musulunci wurin Shi'awa babu karɓan kiyas, kiyas ba karɓa. Aka zo jamhurin al'umma cewa abin da malumma suka yadda kai, mu wurin Shi'awa ashe akwai hannun masumi ciki kamin a yi aiki da shi. In dai ba hannun masumi ciki, kowane lokaci aka samu wata dalili mafi ƙarfi da wani ya kamata a ajiye abin da maluma suka yi ittifaki kai. Amma aka je wurin sunnawa, a abin da maluma suka fada a yi aiki da kai. Don shi wurin malumman sunna akwai saɓani da yawa, insha Allah za mu ambata su. Amma muna so wanga shine farkon jawabin da muka tambaya, tambayan da muka yi cewa shin wadanga duka guda ne ko ba guda ba ne, yani cewa ƙarfin wadanga masadir da muka kira, shin ƙarfin su guda ne ko ba guda ba ne. Amma muka zo tambayan mu na biyu shine yanzu ga Alkur'ani ya ce kaza, ga sunnan manzon Allah ya ce kaza, ga abin da jamhuru suka fada, ga abin da hankali ya fada, su dukan sun ga suna karo da juna, wani ciki za mu yi aiki da shi? Tankan nan muna neman aulawiya, tankan nan muna neman me aulawiya, cewa Alkur'ani ya faɗi wani abu daban, ya faɗi wani abu, sunnan manzo Allah na ce na faɗi wani abin da ya saba da wannan, jamhuri sun zo sun saba da Alkur'ani, maganar su duka yana karo da Alkur'ani, ga hankali kuma maganar shi na karo da Alkur'ani, wani ciki za mu yi aiki da shi? Nan gaskiya yana neman zurfin karatu, yana neman zurfin karatu sosai sosai sosai. Me yasa nake ce yana neman zurfin karatu? Natija zan yamba da yanzu haka cikin zaman ga shine hankali da sunnan manzon Allah da Alkur'ani ba su karo. Hankali da sunnan manzon Allah da Alkur'ani ba su karo da juna. Insha Allah cikin maganganunmu zan zo bambanta a cikin shari'a menene matsayin hankali a cikin shari'an Allah, saboda ababe guda hudun da muka zakaranga shi ke ba mu shari'an Allah, in dai ba su nan ba shari'an Allah. Shan mu je tambayan mu na biyun da muka tambaya. Na'am, muka zo wurin malumma, tambaya na biyu shine shin waɗannan masadir na muka zankaranga karfinsu guda ne ko ba guda ba ne? Malumma wasu na ga cewa Alkur'ani na da aulawiya, bayan Alkur'ani sha a zo sunnan manzon Allah, bayan sunnan manzon Allah sha a zo mai jamhur, yani abinda al-ijma. Amma al-ijma abinda malumma suka dace kai, amma ya zamanto akwai hannun masumi ciki. Wanga ta ɓangaren shiyawa kenan, ya zamanto akwai hannun masumi ciki, malumma sun yarda cewa gaskiya wanga abu masumi ya tabbatar da shi, shi ya zamanto shari'an Allah kamin hankali ya zo. Na'am. To muka ba da jawabi waɗanga ababe guda tambayoyi guda biyun ga, akwai wani babban tambaya da zan yi she mu nemi jawabinsa. Babban tambaya, shin cibiyar addinin musulunci, Alkur'ani, sunan manzon Allah, su biyun ga, shin ya kamata mu koyu a koyar da mu mu gane, ko a'a kowa ya doki ya karanta haka zai ya fahimta? Ina son koma baya, a mini gafara, zai wani tambaya tukunan zo kan wanga magana. Sunna guda fudun ga da muka ambata, shin cikinsu guda ya ishe mu ko dole mu yi aiki da duka? Wanga tambaya nake so mu ba da jawabi tukunan koma tambayan da na yi na farko. An samu wasu sun iddi'ai cewa Alkur'ani ya ishe mu. Hatta yau ana samun wasu cewa ai manzon Allah ya kawo muna addinin musulunci, ya rasu ya bar duniya, shikenan ya isa, mu ba mu buƙatar manzon Allah, muna buƙatar addinin musulunci. Ko a'a wani lokaci mutum zai tambaye ka, zai maka wani tambaya, she ya ce wai tambayan da nake son yi maka ga ina son in kawo ka kawo mini jawabi cikin Alkur'ani, shin akwai aya? Kaga wanga tambaya kuskure ne. Me yasa? Mu muna batun addini musulunci ne. Addinin musulunci kuma yana da cibiya. Cibiyansa shine Alkur'ani da sunnan manzon Allah da al'ijma da akal. Don shi in dai batun addinin musulunci mutum ke yi, in aka kawo mai jawabi cikin Alkur'ani ya kamata ya karɓa, aka kawo mai jawabi cikin hadisin manzon Allah ko sunnan manzon Allah ya kamata ya karɓa, aka kawo mai jawabi abin da malumma tare da ma'asumi suka kai natija kai ya kamata ya karɓa, kuma abin da hankali kuma ya gani da shari'a na tayidi ya kamata ya karɓa. Insha Allah za mu je fasila, muka dawo insha Allah za mu ci gaba da sauran zance insha Allah. To yan uwa masu kallon mu, sannun mu da dawowa daga rabin hutun lokaci. Kamin mu je hutun lokaci, tambayan da muka yi, shin za mu iya mu zabi masadire guda hudun ga mu zabi ciki guda mu yi aiki da shi mu bar sauran? A'a. Babu mu ce Alkur'ani ya ishe mu, ba mu buƙata sunnan manzon Allah. Ba mu ce sunnan manzon Allah ya ishe mu, ba mu buƙata mai Alkur'ani. Ko ba mu ce ba mu buƙata mai al'ijma'i wanda masu muke da hannu ciki, ko a'a hankalin da ya dace da mai da abin da shari'a ke fada. Insha Allah za ƙarshen magana na Allah inda akwai lokaci mu yi magana batun hankali musamman. Don shi muka kalli bai yiwa mu ce a'a mu mun gamsu da Alkur'ani, sunnan manzon Allah ba ruwanmu da shi. Je cikin Alkur'ani, daga farin Alkur'ani har zuwa ƙarshen Alkur'ani, ba wurin da aka cire sallan azahar raka'a nawa ne, sallan isha raka'a nawa ne, ba shi cikin Alkur'ani. Na muka samo sa, mun samo shi cikin sunnan manzon Allah. Muka shiga cikin Alkur'ani, a cikin Alkur'ani Ba wurin da Alkur'ani ya ce muna zakka adadin shi kaza ne. A'a, na muka samu adadin zakka, mun samo shi daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don shi wani ya zo ya yi tambaya cewa ina so yi maka tambayan ga ka kawo mini aya a cikin Alkur'ani, da wannan mai tambayan yana son ya ga kaman, yana son ya ce kaman addinin musulunci duka yana cikin Alkur'ani ne. Wannan kuskure ne. Addinin musulunci ya fi Alkur'ani faɗi. Abin da sa Alkur'ani ke da fasara kenan. Abin da sa manzon Allah ya muna fasaran Alkur'ani, muka samu sunnan manzon Allah tare da Alkur'ani. Abin da sa muka samu ijma'i kenan, inda maluma suka yarda cewa gaskiya ga abin da ake tafiyar kai tare da hannun masumi. Don shi wani lokaci waɗannan tambayoyin nan a mai da hankali ciki da kyau, saboda ba komi za ka samu cikin Alkur'ani a kai saye ba, ashe an yi maka jawabi sosai tare da sunnan manzon Allah kamin mutum ka samu jawabi a kai saye a cikin addinin musulunci. Saboda mutum kana da tambaya, kana tambaya ne game da addinin musulunci, ba kana tambaya game da wani abu da ke cikin addinin musulunci ba. Addinin musulunci wani system ne. System, in ka fidda wani abu guda ciki system duka ka rushe shi. In system ya rushu, in ka rushe system, ka rushe addinin musulunci. Kamar yadda kowa ya sani, mota system ne. In ka fidda tayi guda, mota baya tafiya. Don shi kaka zo ka ce ke wanga ka dubiya yasun ka ce wanke a'a ke cikin Alkur'ani kada kake son ka neme shi. Addinin musulunci ya fi Alkur'ani faɗi. Abin da yasa aka samu sunnan manzon Allah kenan. Don shi a mai da hankali cikin wanga tambayoyi. Yanzu zan komo akan tambayan da na yi, na ce ai min gafaran dawo baya. Shin wadanga Alkur'ani da sunnan manzon Allah, musai kan biyun ga, shin muna neman a karantar da mu ko a'a kowa zai buga kai ya shiga cikin Alkur'ani ya karanta ya fahimta abin da ya ga dama? Nan an samu saɓani tsakanin Shi'a da Sunna da sauran mazhabai. So da yawa cikin program da muke yi muna cewa Alkur'ani ba manna da salwa ba ne. Ba mu waye gari muka sinti Alkur'ani bakin ƙofa mu ba muka fara karantawa. Ba mu waye gari haka ba. Alkur'ani an kawo ma manzon Allah ne, manzon Allah ya karantar da mu. Don shi Alkur'ani muna neman a karantar da mu. Waɗanda za su karantar da mu nan su wurinsu za mu karɓi addininmu, saboda su ne mafi sani. Jawabi kenan. Shin Alkur'ani ba manna da salwa ba ne? Mu ce kamar an wayi gari lokacin Annabi Musa a fita waje a sinti abinci manna da salwa. A'a, Alkur'ani an kawo mu manzon Allah ne, don duk wanda ke son ya fahimci Alkur'ani ya koma ga manzon Allah. Don shi manzon Allah shi ya karantar da mu Alkur'ani. Don shi kowane fahimtar da za mu doki cikin Alkur'ani ya kamata mu doki fahimtar da ya dace da manzon Allah, yani fahimtar da manzon Allah ya bamu. Amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san cewa Alkur'ani kowane lokaci yana neman wanda zai ta karantar da mutane, she ya bari da zai lokacin shi kai zai wuce, she ya zabi Imamu Ali cewa Imamu Ali bayana kai ne zaka karantar da mutane addinin musulunci. Don shi nan akwai rabuwa. Dan Shi'a na yake wake karantar da shi addinin musulunci, wanda ba dan Shi'a ba wace karantar da shi addinin musulunci. Nan akwai saɓani da yawa, akwai bambanci fasila babba. Dan Shi'a ya yi imani cewa wanda ko waɗanda za su karantar da shi addinin musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ne a imma 12. Daga wurinsu za a karɓo addinin musulunci.
Su suka fi mu sanin addinin Musulunci. Don shi muna so mu yi karatun addinin Musulunci, mu je ga da a'imma. Daga wurin a'imma za mu yi karatun addinin Musulunci. Amma mu je ta ɓangaren sunna. Saboda shin ka zo wurin Shi'a, Shi'a zai ce maka addinin Musulunci daga Alkur'ani da sunnan manzon Allah da hankali da ijma'i. Amma waɗanda za su karantar da mu waɗanga ababe duka su ne masumai. Su ne masumai, su ne a'imma 12 wanda manzon Allah ya bar muna baya. Waɗanda manzon Allah ya bar muna baya cewa bayan shi su waɗannan a'immai ya kamata mu yi mu bi su karantar da mu Alkur'ani, su karantar da mu addinin Musulunci. Don shi duk wanda ya bari a'imma ya je wani wuri wai zai je koyi addinin Musulunci, da wuya ya samu addinin Musulunci na ƙwarai. Da wuya ya samu addinin Musulunci na ƙwarai. Saboda me? Saboda ka je kana karanta addinin Musulunci ga wanda bai cancanci ka karanta wurin shi ba. A cikin tarihi an samu lokacin Imam Jawad daga Mashhad, bayan baban shi Imam Rida ya rasu, saboda Imam Jawad yana da ƙarancin shekaru wannan lokacin, Sheikh Ma'mun ya nemi wasu malumma cewa su je su karantar da Imam Jawad, a karantar da shi karatun da su suke so, in ya so su yi su yi su sake ma Imam Jawad hankali. Da manyan-manyan malumma masu farin gemu suka je wurin Imam mai ƙarancin lokaci, sai suka zamanto almajirai. Yana da karan da waɗannan malumma masu farin gemu suka je wurin Imamu Jawad mai ƙarancin shekaru, sai suka zamanto almajirai. Me yasa? Saboda su ne manzon Allah ya bar mu baya. Su suka san Alkur'ani, su suka san menene Alkur'ani. Na'am, lokaci ya kure, amma insha Allah zama mu ta gaba za mu ci gaba akan magana menene matsayin hankali a cikin addinin Musulunci. Saboda ana zargi Shi'a cewa Shi'awa suna ba da hankali muhimmanci mafi Alkur'ani. Muna son mu yi bayani jawabi akan wanga magana, mu aje nani ƙarshen hankali, nani mafarin wahayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.